Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan kuna lafiya su masha Allah. Wannan shine bidiyon Metaforce series season 2 episode 1 insha Allahu ta'ala. Kamar yadda muka faɗa, kowace voice yanzu za ta dinga zuwa da bidiyon ta ne, an gane ko? Ta yadda so muke mutane su samu ilimin abin da suke kai. Musamman da yadda su suke yi da kuma yadda suke kawo wasu a kai. Da yawa yawan mutanenmu suna shiga business ɗin Metaforce ne ba tare da sun santa ba. Sai ka ji mutum ya zo yana cewa wata na ɗaya a Metaforce ban samu komai ba, wata na biyu ban samu komai ba, saboda shi bai ma san cewa wai kasuwanci ya zo ba, an gane ko? Kun ga wanda ya shigo kasuwanci, magana wai a wata ɗaya, wata biyu bai samu komai ba, kun ga wani abu ne na daban. Amma idan ya fahimci kasuwancin, a ranar da ya shigo ma zai iya fara samun alkhairi, an gane ko? So wannan shine manufanmu, kowa da wanda suke ciki da wanda za su shigo yau da wanda za ku kawo gobe da wanda suke muku tambayoyi a kai, kowa ya samu ilimi. Wannan shine fatanmu. Duk abin da za mu samu ilimi a kai shine za mu fi cin amfanin shi, an gane ko? Knowledge is power, knowledge is money, musamman wannan Web3 era da muke ciki. So alhamdulillah, daga cikin bidiyon abin da na manta ban faɗa ba a cikin voice ɗin, masu son rijista, akwai bidiyo na registration, akwai na yadda za ka yi rijista da komai da komai, yadda za ka buɗe wallet insha Allahu ta'ala da akwai a ƙasa. Wannan a zallan ilimin abin muke so mu fitar tukunna. Allah ya ba mu sa'a. Ba ni son bidiyon ya tsayi kamar yadda audiyon ya tsayi. Zan yi ƙoƙari insha Allahu ta'ala domin yi shi in brief. A nan da kuke gani, wannan wallet ɗin namu muna level 12, shi yasa ga TR token 20,475. Alhamdulillah, za mu shiga gadan-gadan cikin abin da ya shafi account ɗinmu domin mu nuna muku. A farko za mu shiga discover domin mu shiga. Wannan ba bidiyon rijista ba ne, shi yasa zan shiga cikin account ɗin kai tsaye, an gane ko? Sai in fara nuna mana wannan jerin ƙafafuwan. So kamar yadda kuke gani a nan gurin, bayan na shigo zan yi login, an gane ko? So zan taɓa services, zan taɓa tactile, zan buɗe account ɗina, an gane ko? So zai yi loading ya buɗo min account ɗina kamar yadda kuke gani. So wannan kenan, an gane ko? So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, wannan shine gidaje mai guda shida, ma'ana na level 1. Kamar yadda kuke gani, nan level 1 ne. A zagayen shi za ku ga DAI 5 DAI, ma'ana kuɗin siyan level 1 kenan. Mene? DAI guda biyar. A nan na yi recycling sau biyu, an gane ko? Na gayyaci mutum 13. Kun ga yanzu nan ina da mutum ɗaya saboda recycling ɗin ya dawo. So wannan kai tsaye upline ɗina ya tafi ma. Idan na ƙara gayyata zai zo nan, an gane ko? Shi kuma zai iya zuwa ma mene? Zai iya zuwa ma wannan wanda na gayyata, ko ya je ma wasu a cikin team ɗin mu gaba ɗaya, ko ya je ma upline ɗin, an gane ko? Wannan kenan. Fatan ana fahimta. Wannan shine mai ƙafafuwa shida, ga su nan biyu, uku, huɗu, biyar, shida. So a wannan shi ake ce ma matrix mai ƙafa shida, an gane ko? A wannan kenan wanda na yi muku a cikin voice insha Allahu ta'ala. Idan kuka shigo, kowane gida akwai kuɗin shi kamar haka. Kun ga level 1 $5, level 2 $10. So wannan account ɗin za ku ga duka gidajen na buɗe su, an gane ko? So Allah ya sa ana fahimta. Wannan shine na ce zai tafi ma mene? Upline ɗinka kai tsaye. Wannan kuma ko ya dawo ma wannan, ko kuma ya je ma wani a cikin team ɗin, ko ya tafi ma upline. Wannan kuma zai zo maka kai tsaye, wannan ma zai zo maka kai tsaye, wannan ma zai zo maka kai tsaye. Wannan kuma na ƙarshe zai ƙara tafin ma mene? Zai ƙara tafin ma upline kamar yadda ya zo mishi a wannan gidan. So kaga kai gida nawa ne naka a cikin wannan six matrix ɗin? Wannan fa duk mutum da in ka gayyata shine za ku ga ɗigo ɗaya ya hau nan, ko kuma spill over in ta faɗo za ka ga ɗigo ya hau, ko ya hau nan ko ya hau duk inda yake so. To ka ƙaddara wannan guda ukun ba naka ba ne, amma wannan guda ukun duka naka ne, an gane ko? So kun ga a gida mai shida kana da ƙafa uku, uku ba naka ba ne. Na ɗaya zai je ma upline, na biyu zai je ma wani a team, na wannan zai ƙara koma ma upline, an gane ko? Wannan garanti kenan, amma wannan guda ukun garanti naka ne. So a mai shida kenan, alhamdulillah. To Allah ya sa kuna fahimta, an gane ko? So na san yanzu in dai ka zo ka buɗe wannan abun a Metaforce, bayan ka yi rijista za ka shigo nan inda za ka zo ka sai kowane level. So a kowane matrix yanzu kun san yadda yake aiki. Idan ka kawo wannan na farko zai zo nan, wannan na biyu zai zo nan, an gane ko? Na uku zai iya zuwa nan, an gane ko?
Wanda yake in ya zo nan zai iya maƙalewa, kaga kuɗin bai hau ba a matsayinka na wanda baka sai level 2 ba. An gane ko? Kaga kuɗin bai shiga cikin wallet ɗinka ba, kuma bayan an gaya ma wannan da wannan su ne ba naka ba. So wannan yana nan a maƙale, ana so a yi maka upgrade ne. In ka ga dama sai ka je mene, sai ka sauke shi. Kana ƙara saka mutum ɗaya a nan ko ka samu spill over, kawai za ka wayi gari kaga an kawo ka level 2. An gane ko? An buɗe maka wannan gidan. So bari mu taɓa kan shi ku ga lissafin dalla dalla insha Allah. So masha Allah, alhamdulillah, gashi ya buɗe. So kamar yadda kuke gani a nan aka ce accumulate for upgrade. Kun gani? So ba wani kuɗi da ya shiga. Idan ka zo nan in ka ga haka, so za ka ga kuɗi ya shigo nan gurin. So nan gurin sai ka taɓa withdraw. Za su ce ma za su caje ka 25%. An gane ko? Allah ya sa ana fahimta. Wannan kenan. Wayannan abun ƙwaya biyu ba a kashe su, ko ɗaya kar ka sake ka kashe. An gane ko? Ba a kashe su, ko ɗaya kar ka sake ka kashe. So bari mu koma baya. Yanzu na san mun fahimci matrix mai ƙafa shida. Uku naka, uku ba naka ba. So kaga a nan duk wanda ya ce zai tsaya ya aiki ko kuma ya fahimtar da wasu business ɗin, ashe kullum zai dinga samun kuɗi. An gane ko? In ma ta spill over, in ma ta direct gayyatan da zai yi, in ma ta wani a team ɗin shi ya gayyata. So kamar yadda na faɗa muku, kowane gida in dai wannan ne mutum na farko da ake gayyata, yana zuwa ma wanda ya gayyace shi ne. Misali sai na gayyaci wannan, shi kuma yana zuwa sai ya gayyaci wani. To kai tsaye fa wannan nashi da zai cike, ni kuma za a zo a cika min wannan. Idan ya ƙara gayyatar wani, za a iya zuwa a cika min wannan. An gane ko? Haka in na ƙara gayyatar wani. To haka Metaforce take tafiya. Duk spill over da kuka ji ana samu da overflow, ta wannan hanya ake samun shi. To ashe in dukkan ku kuka tsaya kuka ce ku ba za ku gayyaci kowa ba, ku kuma ba za ku yi aiki ba, to ta ya za a wani zai iya samun spill over? Wannan level 2 ne, the same thing da mene, da L level 1. Shi ma yana da ƙafafuwa guda shida ne. The same thing da lissafin da aka yi muku da L level 1, duka ɗaya ne. To amma mene, idan na gayyaci mutum ɗaya a nan, misali in na gayyaci mutum a level 1, na samu $5 ne. Idan na gayyace shi a level, misali idan ya zo ya yi 1 and 2, tunda duka gidana a buɗe yake. Idan ƙafan misali na tsallake wannan, na tsallake wannan, wannan zai zo da wannan, to duka $15 ɗin zai faɗo min. Haka zalika idan ya ce zai yi 1 to 3, to wannan na 3 ɗin ma zai faɗo min. To haka zalika idan ya ce zai yi mene, idan ya ce zai yi 1 to 4, to kun ga wannan gidan nawa ƙafan da zai cike ma upline ɗina babu ko ɗaya. Haka zalika nan, to zai tafi ma upline ne. An gane ko? Wannan kuma still zai tafi ma upline ne, shine cycle na ƙarshe. Wannan kuma zai zuwan min. So sai ka lissafa, ashe tun daga level 1 har zuwa level 12 idan ka gayyaci mutum, idan duka saitin ƙafan ka ne, misali kun ga wannan ɗan level 1 ba zai zo min ba, tunda nan zai cike min, sai na ƙara gayyata wani ne. To an ji na gayyaci mutum ya level 1 a nan ban samu komai ba. A nan level 2 sai aka ce na samu $10. Wannan ƙaddara mutum zai tun daga 1 to 12 a ƙasanka. Nan na samu $10. Nan wannan direct nawa ne, na samu $20. Wannan direct ba nawa ba ne. Kun ga still dai ina da nawa? Ina da $30. Nan na samu 10 a level 2, nan level 3 na samu 20, ina da 30. Wannan ba nawa ba ne. Wannan ma ba nawa ba ne, ba ƙafana ba ne. Wannan nawa ne. Kai tsaye 160 nan zai shigo min. Kun ga ina da nawa? Mutum in yi 1 to 6 a wannan ƙafan nawa, ina da $190. Wannan fa kawai ta hanyar referral. Wannan idan na gayyaci wannan ƙafana ne, kai tsaye kuɗin zai shigo min. Ina da dala nawa? 190 ga 320 da wani abu. Ina da dala 519. Ga wannan idan ya zo yi level 8, shi ma kuɗin direct ne zai shigo mawa. 519 a haɗa da 600, 1,000 da wani abu. Wannan direct zai tafi ma upline, ba nawa ba ne. Wannan zai tafi min dala 2,500 idan yi 1 to 10. Idan ka haɗa can, ka haɗa min gurin dala 4,000. Idan ya zo yi wannan, kai tsaye shi ma kuɗin zai shigo min. Idan ka haɗa, ka haɗa min kusan dala 10,000. Idan ya zo yi wannan level 12, tunda ba ƙasa na ba ne, ba ƙafa na ba ne, zai tafi ma upline ɗina. An gane ko? Kai tsaye ina da nawa? Kai tsaye ina da kuɗi kusan naira nawa? Kusan dala 10,000 a kawai gayyata. Wannan kenan. So bari mu koma kan wannan matrix ɗin na mai uku. Wannan matrix ɗin na mai uku, kamar yadda na muku bayani, kana yin gayyata mutum yana shigowa nan kuɗin kai zai faɗo mawa. Kuma a Metaforce ba sai ka yi withdraw ba, in dai ba kuɗinka ya maƙale a irin ƙafa mai ƙafa shidan nan ba yanda na gaya muku. Kana so ka cire shi, ba ka so a kai ka level ɗin gaba, to shine za ka je ka cire kuɗin. An gane ko? Amma kai tsaye kuɗin wallet ɗinka zai tafi. So nan a level 3 duk wanda ya zo kai tsaye kuɗin zai faɗa ma. Haka zalika wannan idan ka ƙara ƙaro wani, to shine kuɗin zai tafi wurin upline ɗinka. An gane ko? To ba a samun spill over da overflow a wannan ƙafafuwa masu uku uku.
Saboda su already an tsara su ne a ku biyu kaɗai, da kai da wanda ya gayyace ka. An gane ko? Shi babu 'yan team a ciki. So wannan kenan. Haka zalika level 6, haka zalika level 9, haka zalika level 12, da kai da upline ɗinka ne kawai. Kun ga yanzu a wannan level 12 ɗin nawa na samu dala 10,200 wannan da 40, na samu na wannan, duka guda biyun sun shiga wallet ɗina. Kun gani, level 12 dala 10,000 da wani abu. Allah ya sa ana fahimta. So wannan shine yadda ake samun kuɗi a Tactile, ma'ana aji na farko da muka yi bayani a kai a cikin voice insha Allahu ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu zo mu yi voice akan mene? Za mu zo mu yi voice akan royalty NFT, ma'ana NFTs ɗin da muke da su da yadda mutane suke samun kuɗi da su da status da suke da shi na kowane aji, an gane ko, da kuma kuɗaɗensu. Za mu zo mu yi bayani akan shi insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ara mana lokaci, ya ara mana dama a mafaɗa abin da yake daidai, abin da yan uwa za su amfana baki ɗaya. To kaga daga yau, ko kin ga daga yau, yayin da kika ci karo da wannan update ɗin daga voice ɗin har da bidiyon, zama bai ganki ba ko zama bai ganka ba a Metaforce. Wato ba wani guri da aka shirya maka inda zaka zama billionaire cikin sauƙi irin Metaforce. Wannan fa a Tactile kaɗai muke. Za mu shiga ɓangaren NFT, mu zo mu shiga ɓangaren Postcoin, mu zo mu shiga ɓangaren Tactile Good and Service, mu zo mu shiga ɓangaren Metaverse ɗin ita kanta. Wannan fa duk a cikin project ɗaya, yan uwa. Kun ga iya wannan a ce Tactile za ka riƙe kawai, gayyata za ka yi, wanda ka gayyata ya gayyata, a ce maka ma shi kaɗai ne Metaforce. Iya wannan ya ishe ka ya riƙe ka har ƙarshen rayuwanka, da duk wanda za ka kawo da duk wanda ya fahimci wannan tsarin Tactile ɗin insha Allahu ta'ala. So Allah ya sa mu dace. Ina mana fatan alkhairi, fatan za mu wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.